Sai wanda ya shafe mu mu kuma. Na faɗa a can, masu yawo da cewa ba za inda ranar Arfa, in Allah ya kai mu sati mai zuwa za a yi Arfa, kuma akwai azumi. Ba za a yi azumi ba saboda Annabi ya hana azumi ranar Arfa, ranar Juma'a, afwan, ranar Juma'a. To wannan ma kai azumin ka lafiya kalau, ko makaruhi babu. Azumin ka garau, lafiya kalau, domin azumin nan arid ne. Tasu'a ne, Ashura ne, ka yi yau ka sha gobe ne, in ya dace da ran Juma'a baka da kes. Ana nufin kai kaɗai ka ware iya Juma'a ita kaɗai kake azumi, iya Juma'a kaɗai kake ƙiyamun laili, a tonan ka haɗa da Alhamis ko ka haɗa da Asabar. Amma yanzu kowa ya azumin sa na Arfa lafiya lumus, ba komai. In gani har ma ka saurari wani magana kilafu zalika. Sai kuma yin azumin Arfan, shi kuma yana da muhimmanci, wanda ya tabbata cewa in kai azumin Arfa, shekaran da ka fito an yafe ma. Zunubi nawa muka tako jama'a? Da wancan da wancan da ni, wa ya san iya zunubin da suka tako? Musamman ma ke. Kun gane ko? To aka ce an yafe ma. To shekaran gaba kuma wa yake da tabbas zai kai ta? To ita ma an yafe ma. Wannan garaɓasar jama'a kaɗan ce? Wannan girman garaɓasan ya kai inda ya kai. Jama'a, duk wanda Allah ya bashi dama, kar ka yadda ulcer da bata yi chronic ba ta ma ta ruɗe ka. Cin abincin rana ɗaya je jama'a, wannan yanayi da ba na tsananin zafin rana da ke ɗaga hankali ba, ai an samu garaɓasa jama'a. Ana so mu yi tarayya. Kusan duk wanda ka gan shi a masallacin nan ba zai je Makka bana ba. Ko ba ka wani jama'a? Ko kuna ga yanzu akwai mai zuwa nan? Ko in tawaye ne, ba mai zuwa a masallacin nan. Duk wanda ka gan shi yake masallacin nan ba mai zuwa hajji banan Allah yadda. Sai dai mu tafi baɗi. To tun da ya zama ba za mu je ba, mahajjata suna nan suna hawan Arfa, sai aka ce ku sha ruwa. Amma in kun sha ruwa, ku ta ambaton Allah. Fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Maza in kun taho daga Arfa, ku ta ambaton Allah. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ku ta ambaton Allah kawai. To kai baka je can ba, kai baka daga cikin wanda Allah zai dube su yayi wa mala'iku alfahari da su. Ga wasu bayina duk iri ɗaya, sun sha ƙura, kaya iri ɗaya, ana musu yafi ruwa ta sama. Me suke buƙata? Aljanna. Ba su taɓa ganin ta ba. Me suke tsoro? Wuta. Ba su taɓa gani ba. Duk wanda ya zo Arfa, to na yafe mar. To kai kuma kana Najeriya, to sai aka ce kai kuma yi azumi. Yin azumin nan, la'alla in Allah ya waiwaito zai gafarta musu, ya ce da duk mai azumi. Ba shi kenan ba? Duk wanda yake yin azumi a zuciyarsa yana ganin yana yin wani abu tsakaninsa da Allah. Yasa in Ramadana ta shigo kake ga kowa zuciyarsa tana da kyau, ana ta kyauta, ana ta sadaka, ana dafa abinci, ana kyaututtuka. Azumin ne ya janyo. To ana so kada kai kuma ranar rago kaɗai ya shagaltar da kai, cefanen sallah ya shagaltar da kai, ka tuna kana azumi. Sai aka ce kuma bayan wannan, ya Annabi ya ce ba wa'yancan an ce su ci gaba da ambaton Allah ba, kai ma kar ka yi shiru. Sai ya ce to da ni da annabawan da suke kafin ni ba sai ya irgoma ba. Abin da muka fi faɗa a ranar Arfa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana azumi kana wannan, kana azumi kana wannan, kana azumi kana wannan, malam ka more. Da haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu yi wannan azumi, Allah ya taimake mu. Ina ga kowanne shine dan jawabin da nake son yi dama. Allah Ubangiji.